Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafi da shi daga ƙungiyar wato AES, Niger, Mali da kuma Burkina Faso a wannan lokaci akan abubuwan da ke faruwa. Kidai mai sauraro, gyara zama domin ka ji tun daga fara ƙarshe akan labaran da muke tafi da shi.
A karon farko a tarihin Jamus, ɗan takarar kujerar shugabancin ƙasar ya gaza samun ƙuri'un da suka dace a zauren majalisa domin ɗarewa kujerar. Ƙuri'u shida ne suka yi wa Friedrich Merz tangarɗa a ƙoƙarinsa na samun rinjaye a majalisar.
Friedrich Merz should have had enough support to clear this hurdle by a
Wakiliyar BBC ta ce Friedrich Merz ya samu ƙuri'u 12, yana wato ya nemi ya samu ƙuri'u 12 da za su ba shi damar tsallakewa wannan siraɗi, amma saboda a asirce aka kaɗa ƙuri'a, babu tabbacin abin da ya kawo wannan tangarɗa. Majalisar za ta shiga zagaye na biyu na kaɗa ƙuri'a domin zaɓen shugaban gwamnatin ƙasar ta Jamus. Hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da shirin Isra'ila na amfani da cibiyoyin soji wajen shigar da kayan agaji zuwa kudancin Gaza. Kakakin hukumar ya ce hakan ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa na bayar da agaji ga mabukata a duk inda suke.
Israel's plan seems to involve allowing chosen groups.
Wakiliyar BBC ta ce da alama Isra'ila ta yi shirin ne da nufin baiwa wasu zaɓaɓɓun mutane agaji, musamman a kudanci, tare kuma da hana bayar da agajin a arewaci. Wani babban jami'in Hamas ya shaidawa BBC cewa a yanzu ƙungiyar tasa ba ta da sha'awar shiga yarjejeniyar tsagaita wuta idan har Isra'ila ta ci gaba da hana shigar da kayan agaji a dukkan ɓangarori. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da sabbin har-hare ta sama a Yemen a wani yunkuri na lalata filin jirgin sama na Sana. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce shirin wani wato harin wani martani ne akan harin da ƙungiyar Huti ta kai a Isra'ila ranar Lahadi. Kawo yanzu dai ba a tantance girman barnar da harin ya yi ba. Tun da farko dai rundunar sojin Isra'ila ta gargaɗi mutanen da ke kusa da filin jirgin saman akan su gaggauta yin ƙaura. A ranar Lahadi mayaƙan Huti suka kaddamar da hari akan filin jirgin saman Ben Gurion na Isra'ila, inda suka ce suna ramuwa ne akan abin da ake yi wa Falastinawa a Gaza. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Masar da China sun kammala wani atisayen soji na haɗin gwiwa a karon farko a tarihinsu. Kakakin rundunar sojin Masar ya ce dakaru daga ƙasashen biyu sun yi gwajin makamai da sarrafa jiragen yaƙi a wani horo na haɗaka. Ya ce makasudin horon shine na ƙulla ƙawance tsakanin ƙasashen da sauran abokansu da kuma bunƙasa ƙarfin dakarunsu. China dai na ci gaba da samun karɓuwa a tsakanin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, yankin da Amurka ta daɗe tana tasiri. An dai gudanar da wannan horo ne a wani waje da hukumomi suka ƙi bayyanawa, kuma an shafe kwanaki 18 ana yin sa. Kamfanin rarraba wutar lantarki a Sudan ya ce harin da aka kai da jiragen sama maras matuki a cibiyoyinsa ya tilasta katsewar lantarki a sassan birnin Port Sudan. Kakakin hukumar bayar da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mayaƙan RSF sun kaddamar da hare-hare a kan birnin a ranar Lahadi, lamarin da ya sa aka dakatar da harkokin sufuri a filin jirgin saman birnin.
Port Sudan Airport is a lifeline for humanitarian
Ya ce filin jirgin saman Port Sudan yana da mahimmancin gaske ga aikin shigar da tallafin agaji a Sudan, saboda ya kasance hanyar da ake shigar da magunguna da sauran kayan buƙata. Kafafen yada labaran ƙasar sun ce an kai wasu hare-haren a wurare masu mahimmancin gaske a birnin da suka hada da hotel-hotel. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Je tsaya takarar shugaban gwamnatin ƙasar ya gaza samun amincewar majalisar dokokin ƙasar. Friedrich Merz ya gaza samun kuri'u shidda ne waɗanda za su bashi damar samun rinjaye. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Friedrich Merz na buƙatar ƙuri'u 316 a cikin kujeru 630, amma kujeru 310 ne kaɗai ya samu, a wani gagarumin koma baya ga shugaban jam'iyyar Christian Democrat. Shugaban jam'iyyar Alternative for Germany ya yi kira da a sake sabbin zaɓuka, inda jam'iyyar ta zo ta biyu a zaɓen na watan Fabrairu. Shugaban 'yan ƙungiyar jam'iyyar Christian Democrat a majalisar dokoki, Jens Spahn, ya tabbatar da cewa nan gaba kaɗan za a gudanar da kaɗa ƙuri'u karo na biyu.
Wir folgen einem geordneten demokratischen Verfahren.
Ya ce muna bin tsarin yadda dimokuraɗiyya ta tanada. Kundin tsarin mulki ya tanadi amsar wannan hali da ake ciki. A bisa yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin majalisa na jam'iyyar Union da SDP da Greens da Left, za mu gudanar da kaɗa ƙuri'u karo na biyu da misalin ƙarfe 3:15, wato 1:15 agogon GMT. Gamayyar jam'iyyun Union da SPD za su fitar da Friedrich Merz a wannan kaɗa ƙuri'a ta biyu. Kuma ina kira ga kowa da ya taka tsantsan game da nauyin da ke kansa.
Sich dieser besonderen Verantwortung bewusst zu sein.
A ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasar ta Jamus, babu wani adadi na yawan yadda za a gudanar da zaɓen, amma muddin aka kai ga samun gagarumin rinjaye a daidai wannan lokaci, za a iya zaɓen ɗan takara a bisa tsarin da hakan ya tanada.
A gaida Bilkisu Babangida. To a Najeriya, Majalisar Ministoci ta ƙasar ta amince da wani tsari na wato bunƙasa tattalin arziki a karan farko. An dai fito da wannan tsari ne da nufin ba da fifiko ga yin amfani da kayayyakin da ake sarrafawa a cikin gida a dukkan ma'aikatan gwamnati. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ministan watsa labarai Muhammad Idris shine ya sanar da hakan bayan taron majalisar zartarwar ta ƙasa, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi kan wannan manufa.
Eh, to abinda gwamnatin Najeriya ta yi la'akari a ƙarƙashin shugabancin shugaba Bola Ahmed Tinubu shine kowace ƙasa tana ƙoƙari ta kare ƙasarta. To mu ma a nan Najeriya ya fito da wani tsari wanda zai sa komi ake buƙata, in dai za a iya samun shi a Najeriya, to babu dalili da za a je ƙasashen waje a je a so shi. In ma aiki ne, in ma wani ilimi ne ake nema, in dai za a samu wannan ilimin a nan Najeriya, to babu dalili za a ce a je a ɗauko wani daga waje domin ya zo ya gudanar da wannan aiki. Kuma gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta ba da wato abin da ake cewa executive order, takarda ce mai nuna cewa ga wani shiri da gwamnati, umarni da gwamnati ta ɗauka akan irin waɗannan shirye-shiryen. Idan misali za mu iya siga a ƙasar nan, babu dalili za mu je muna shigowa daga suga daga wata ƙasa. Za mu tsaya nan wurin mu tabbatar da an ƙarfafa kamfanoni masu wannan harka na suga, a ƙarfafa su su ba mu suga nan, ba sai an tafi waje an je an so shi ba. Yin haka yana sa muna Najeriya tana rasa kuɗaɗe masu dama na kuɗaɗen shiga da ke shigowa a ƙasar nan, kuma wasu abubuwa da dama. Kamar da misali aka yi akan harkar siminti, kaga ai akwai kamfanuka da yawa da ke harkar siminti a nan. To in dai akwai siminti a nan misali, babu dama a ce sai an je waje an je an so shi an shigo da shi ƙasar nan. Haka ma abubuwa da dama, gwamnati ba za ta ƙara yadda duk wani abu da za mu iya samarwa a ƙasar nan a je waje a je a sayo shi ba.
To ko menene dalilin ƙirƙiro da wannan manufa? Sai ministan ya ce.
Wannan yana sa yaranmu, musamman matasa, suna rasa ayyuka, mu kuma ƙasa tana rasa wato kuɗaɗen shiga, kuma yana ɓata tattalin arzikin Najeriya. To shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fito da wannan umarni wanda zai ba duka ma'aikatu dama dole su tsaya sai sun nemi abin da babu a ƙasar da sannan a je waje, kuma in ma za a je waje sai an samu takarda da amincewa, wato Bureau for Public Procurement, masu wato haƙƙin bada wato shaidan cewa eh lalle wannan ɗan kwangila zai iya zuwa da wannan kaya ko kuma ba zai iya zuwa da shi ba.
A Najeriya yanzu haka ɗumbin kuɗi ne ake fida wajen karatun ɗalibai a waje, kuma ana shigowa da tataccen man fetur, duk da cewa ƙasar na da jami'o'i masu ɗumbin yawa da kuma matatun mai na cikin gida. Ko wannan doka ta shafi waɗannan abubuwa? Sai ya ce.
Za ku ga wato cikakken bayanin abin da kenan. Idan abin da za a samu a nan ne, kaga ai ba sai an ce a je waje ba. Amma wannan duka cikakken bayani na wannan abu yadda zai kunsa, ofishin Attorney General of the Federation za su ba da wannan cikakken bayani a kansa. Duk wani abu da ake ganin za a iya samar da shi a Najeriya, babu dalili a je waje a je a shigo da shi. Abin da wannan sabon umarni ya kunsa kenan wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu zai bada.
A game da tambaya kan lokacin da dokar za ta fara aiki, sai ministan ya bada amsa kamar haka.
Kwanan nan yanzu an riga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo wannan shawara a majalisar zartarwa, kuma majalisa ta amince, an kuma umarci Shi wato Attorney General, wanda shi ke da haƙƙin ya shirya wannan umarni ya zama doka. To da zaran ya zama doka, shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sa hannu. Daga ran da kuma ya sa hannu, wannan doka zai ci gaba da aiki.
Najeriya dai ƙasa ce wadda take ƙunshe da ɗumbin mutane masu basira da kuma ɗumbin kamfanoni waɗanda za su iya ayyuka da dama da sarrafa abubuwa ga jama'a. To sai dai yawancin abubuwa ana shigowa da su ne daga ƙasashen waje. Watakila wannan manufa za ta ragewa ko kuma ta hana ma shigowa da wasu kayan da ke sarrafawa daga ƙasashen waje a cikin gida. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yayin da nahiyar Afirka ke fama da kalubalen ƙarancin abinci da gurɓacewar muhalli, cibiyar binciken noma a ƙasashe masu kamfan ruwa ta Jami'ar Bayero Kano ta yunƙuro inda ta buɗe taron ƙasashen duniya don nazarin sha'anin muhalli a yankunan da suke fama da wannan matsala. Taron karo na biyar na haɗin gwiwa da wasu ƙwararrun cibiyoyin bincike na duniya wato zai tattauna ne akan hanyoyin da za su magance matsalolin da manoma da muhalli ke fuskanta don inganta samar da abinci a yankin yammacin Afirka. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Taron na kwanaki 3 mai taken haɓaka da alkinta dazukan kiwo don ci gaba mai ɗorewa zai samar da wani tsari da dabarun gyaran ƙasa don bunƙasa noma a nahiyar Afirka. Farfesa Aliyu Salisu Barau na cikin masu shirya taron, kuma ya shaida mun cewa sun gayyaci ƙwararru waɗanda za su gabatar da sakamakon binciken da suka yi a baya.
Akwai magana ta ƙarancin abinci, sannan kuma kusan abu wanda yake shine mafi ma damun mutane shine wato rashin tsaro da zaman lafiya a irin wannan wurare, inda makiyaya da manoma da shauran masu amfani da dazuzzuka ba sa samun damar shiga a su ma'amalance su kamar yadda aka saba a bisa al'ada. A wannan shekarar mun samu halarcin wato baƙi daga sassan duniya, kusa ma za mu ce tunda aka fara wannan taro gaskiya ba a taɓa.